Bidiyon mu na yau a cikinsa za mu tattauna wani bayani mai matuƙar muhimmanci wanda kusan shine zai kasance goban wannan duniya ko wani abu makamancin haka. Da haka shi yasa nake so duk wanda Allah ya bashi damar fara kallon bidiyon nan ya kalle shi daga farko har ƙarshe, saboda idan mutum ya kalli bidiyon zai fita da irin kamar wasu abubuwa da za su ƙara mar ƙarfin gwiwa a rayuwa, ko kuma wani tunaninsa da da yake tunani irin bidiyon zai canja mar wannan tunanin. Sannan kuma duk wani irin kamar matashi irin wanda ya taso gida ba na kuɗi ba, ko kuma irin matashi da yake burin ya ga ya samu kuɗi ko wani abu makamancin haka, wannan bidiyo zai matuƙar amfanar da shi. Irin musamman ɗalibai da suke ƙoƙarin gama jami'a ko kuma gama secondary kuma suke tunanin ya za a yi su samu sana'a ko kuma su samu kuɗin da za su ci gaba da rayuwarsu ko wani abu makamancin haka. Irin wayanda dai suke halin tunanin rayuwa, ba wai irin yaran masu kuɗi wanda kawai su ba su da matsala ko wani abu makamancin haka ba. Da haka ba ta da ɓata lokaci ba, mu shiga cikin bidiyon. Assalamu alaikum warahmatullahi yan barkanmu da sake saduwa da ku a yau a wani sabon bidiyo na irin kissoshin da muke bayarwa na irin mutane da suka cimma wata buri a rayuwa tun daga farko zuwa ƙarshe. Irin muna ba da kissoshin nan ne don su ƙara wa matasan mu ƙarfin gwiwa wajen matashi ya ga cewa idan da ni ina tunanin cewa ba zan iya ba, saboda za ku ji irin tarihi yakan sa mutum ya nasara. Ko da irin misali malamai za ga a musulunci ko suna wa'azi ko suna tafsiri, za ku ga suna kawo kissoshin sahabbai, saboda tarihi yana ƙara mutum ƙarfin gwiwa. Misali kamar yanzu misali kamar ɓangaren taimako, idan aka baka kisar sahabbai na taimakon kuɗi da waye, sai ka ji kai ma kana da sha'awar kai wannan taimakon. To don haka irin kisoshin nan suna sa mutum irin kamar ƙarfin gwiwa ya ji cewa shi ma fa zai iya. Mun yi irin kissa ta yan ƙwallo ga wanda bai samu damar kallo ba, mun ba da tarihin dan ƙwallon da ya nasara, mun ba da tarihin dan kasuwa, mun kala kalan mutane muna ɗauko su. Amma kissan mu ta yau kissa ce da ta bambanta, saboda za mu ba da wani tarihi na wani mutum sannan kuma mu yi bayani mai matuƙar muhimmanci a ƙarshen bidiyon. Kisan mu ta yau akan wani website ne wanda duk wani wanda yake zaune a ƙasashen Laraba na ga sun wannan website din, shine website din Souq.com, ko website ko application duk kala ɗaya ne, musamman wanda suke zaune a Saudiya ko Egypt ko irin sauran ƙasashen Larabawa je Khalij Arab baki ɗaya, zaka ga irin sun san wannan website din, shine Souq.com. Menene kisar wannan website din kuma sannan menene kisar mai wannan website din? Wanda ya kirkiri wannan website din sunansa Ronaldo Mashhur, ya fito daga ƙasar irin Suriya, daga garin Halfa. Ronaldo Mashhur ya taso daga irin gida na masu kuɗi ko kuma irin gidan manya, ba wai gida na talakawa ba, gida na manyan masu kuɗi. Amma ya kasance tun yana ɗan yaro irin mutum mai sha'awa na technology da kuma irin tsarin da zamani ya zo da shi. Wannan ana ma maganar irin tun 1990 saka, irin farko-farko da sauran abubuwa makamantan haka. An haife shekara ta 1966, ma'ana yanzu haka yana da shekara kusan 53 a duniya. Bayan an haife shi irin ya taso irin na kowane yaro da yake tasowa a gidan masu kuɗi, ya fara karatu a irin makarantu, masha Allah, yana karatu har ya gama secondary. Bayan ya gama secondary ya tafi America domin ya yi karatunsa na digiri a ɓangaren irin technology. To ya yi karatu a ɓangaren technology a America har ya gama digiri. Babansu babban ɗan kasuwa ne, yana da matuƙar kuɗi. Irin kuyi tunanin cewa babansu mai kuɗi ne, ba wai irin gida ne na talakawa ko na abu makamancin haka ba. Bayan ya gama digirinsa a America ya samu irin result mai kyau kuma ya fita a jami'a babba, don haka sai ya jona masters ɗinsa a nan America da ya ci gaba da karatu. Bayan ya jona masters ɗinsa ya gama, sai ya fara aiki a irin ɗaya daga cikin wasu kamfanonuwa na technology a America. Bayan ya kammala masters ɗinsa a America, irin bai dawo gida ba, saboda misali irin kamar yadda muka saba idan irin misali mutum gidansu da kuɗi ko babansu yana da kamfanonuwa ko wani abu makamancin haka, ko ya gama karatu irin ba ruwansa da aikin gwamnati ko kuma aikin kansa, ko zai dawo ko dai ya tafi irin kasuwar babansa. Misali in babansa yana da shago ya ci gaba da irin aikin babansa ko wani abu makamancin haka. A to bai yi wannan ba, ko kuma irin ya zauna a gida kawai yana jin daɗi saboda babansu mai kuɗi ne. In muna maganar mai kuɗi ba irin ƙaramin mai kuɗi ba, a babban mai kuɗi wanda ko ba kai komai ba a gidanku kawai kana da rayuwa mai inganci. To don haka irin wannan abun bai yi shi ba. Don haka bayan ya gama masters a America kawai sai ya zauna ya fara aiki. Bai yi tunanin cewa a gidanmu da kuɗi bari in je in huta ba, a sai ya zama yaron kasuwa. Ka duba yanzu, ka ɗauka yanzu kamar misali irin ɗan Dangote ya gama karatu a ƙasar waje ya je ya zauna yana aiki a ƙasan wani, irin abu ne zai matuƙar baka mamaki. Mutumin da babansa yake da wannan kuɗin yana zama a yaron wani.
Irin to amma shi Ronaldo sai zauna a matsayin irin yaron wani a America, ya ci gaba da aiki. Kuma sannan babban abin da zai burge ka da shi, irin idan yana aiki zai ba da duk gudunmuwarsa, irin aiki yake irin da iliminsa da fikirarsa da komai. Irin misali yanzu idan ka neme shi ya dan ma design ƙarami haka, sai ma mai kyau, ko da ƙaramin kuɗi ka bayar. Shi abin da bai yarda da shi ba shine kar ya ma aiki mara kyau. Irin akwai mutanen da misali sun iya aiki mai kyau akan kansu, amma matsalar da take faruwa, irin in ka ba su ƙaramin kuɗi sai su ma na daidai kuɗin ka. A to shi ko me ka bashi kawai yana aiki ne mai kyau, saboda shi kawai abin da ya yarda da shi kawai yayi komai mai kyau. To hakan da yake yi a wajen aiki sai ba shi damar yake samun irin ɗaukaka da wuri. Daga an zo promotion sai a promotion ɗinsa, saboda irin duka kowane kamfani za su ga, ah, wannan yana mana aiki mai kyau. Haka ya ta zama a ƙasan wani har ya sami irin hibra. Yanzu misali kowane ɗan adam zaka ga babban abin da yake burge ɗan adam a abu ko kuma a kowane ɓangare, za ga na ɗaya dai ilimi, na biyu kuma baiwa, na uku kuma irin fikira abin. Misali yanzu idan kana so ka ga ɗan ƙwallo ya zama babban ɗan ƙwallo a duniya, na ɗaya zaka ga ba wai kawai yana da ilimin ƙwallon, na biyu kuma yana da baiwa akan ƙwallon, na uku kuma yana da fikirar ƙwallon. To idan kasuwanci ne ma haka, na ɗaya mutum yana da ilimi ya karance shi, na biyu to wayannan abubuwa ukun su suke cika ɗan adam a kowane ɓangare. Yanzu misali idan mutum ya shiga harkar kasuwanci yana da kuɗi, za ka ga watakila ya nasara ko ya fashal. Amma idan misali mutum ya kasance yana da ilimin kasuwanci sannan kuma yana da baiwa akan kasuwanci, saboda a komai akwai ilimi akwai baiwa, to mutum ya haɗa ukun, to shi ya haɗa ukun a wannan ɓangaren na technology. To haɗa wayannan abubuwan da ya sai Allah ya bashi nasara yake ta samun ɗaukaka har aka zo shekarar 2000. A shekarar 2000, ma'ana kusan shekara 20 yanzu kenan ko, ya samu irin ɗaukakar da ta fara canja rayuwarsa. Shine ya fara aiki a ƙasan wani kamfani na irin ɓangaren abin da ya shafi irin online marketing, ma'ana sai da kaya online. Shekarar 2000, ana maganar shekara 20 baya, wanda ko a ƙasashen Europe irin ba kowace ƙasa ba ce ta yi ƙarfi wajen irin ɓangaren abin da ya shafi irin online business da sauran abubuwa makamantan haka. Hatta irin wasu abubuwan ma na kwamfuta ba su bayyana ba, saboda idan kana duba tarihin wasu abubuwan na online za ka irin 2000 kaza suka bayyana da waye da waye. To don haka irin hatta turawa ma ba kowa ne ya gama wayewa ba da intanet. To bayan ya samu wannan, shi kamfanin da yake aiki, kamfanin yana irin kamar online marketing ne, amma irin ɓangaren da kamfanin ya ɗauka shine ɓangaren ya za a iya bunƙasa ɓangaren online marketing a ɓangaren Larabawa. To don haka irin bayan ya fara karatu sai gano cewa ashe fa al'ummar ta Larabawa suna buƙatar wannan abin, irin abin da ya shafi irin online marketing. Da haka sai ya bashi tsoro, da bai yi tunanin wannan abun ba, sai da ya shiga wannan kamfanin da yake aiki akan wayar da kan Larabawa sai gane cewa akwai matsala. Da haka kai tsaye sai ya dawo ƙasarsa Syria, ya fara tunanin cewa ya za a iya buɗe. To a nan bayan ya yi tunani ya yi karatu, to daman yana da ilimin ɓangaren ya karanta, sai ya buɗe website ɗin souk.com. To bayan ya buɗe website ɗin souk.com, a nan ka kai tunanin cewa irin kawai yana buɗewa fu ya samu nasara. No, a lokacin ka yi tunanin kamar yanzu al'ummar mu ne ta yanzu, wani ma bai san ma ya ake siyan kaya online ba, wani irin bai ma yadda ba. Saboda misali yanzu ga mutane, mutum yana abin da ya saba, idan zai sai kayan miya ya tafi gun mai kayan miya ya zauna ya siyo. To don haka ba zai iya je baka kuɗin sa intanet bai san waye bawa ba. Don haka ba kowa ne zai da wannan fikirar ba, musamman shekara 20 baya. Ko yanzu haka muna halin da yanzu a wasu wajajen za ga mutane ba su yarda da siyan kaya online ba, saboda suna ganin yaudara ne. To ka ɗauka cewa shekara 20 baya. Don haka mutumin a lokacin sai abu biyu ya haɗan mar, yanda zai kasuwanci online kuma da kuma ya wayar da mutanensu. Shi yaƙi biyu yake a jere, wayar da kan mutanensu akan intanet da kuma online. Don haka abin sai ya mara yawa, amma ya haƙura ya jure ya ci gaba da wannan, saboda ya san cewa dole duniya za ta canja wani lokacin. To bayan ya ɗauki lokaci da irin buɗe wannan, irin duniya ta fara ci gaba, a nan fa irin sai manyan kasuwanni na duniya irin Amazon, Alibaba, Amax da sauransu suka fara tunanin ya za a yi su shigo ƙasashen Larabawa su yi online business. To don haka kai tsaye me suka fara tunani? Sai suka fara tunanin cewa idan za su kai shagunan su, misali yanzu Amazon, idan za ta buɗe Amazon a ƙasashen Larabawa, irin za ta dawo da abu ne daga farko, za ta sha wahala. Don haka irin manyan kasuwanni irin su Alibaba sai suka fara zuwa suna tuntuɓar wannan mai suk ɗin akan kawai ya siyan musu kamfaninsa, kawai sai su juya sunansu, saboda shi ya gama haɗa komai, Larabawa sun yarda da shi waye, kaga ba su sha wahala ba. A taƙaice magana da nake ma, kamfanin Emax sai da suka taya wannan suk ɗin nasa. Ku duba application wanda coding ɗinsa ake, duk programmers sun san yadda application yake. Irin mutum inda yana da abin da kansa zai haɗa shi, kawai.
Kwamfuta yake buƙata, ba wani kuɗi, amma sai da aka taya dala miliyan 800, saura dala 200,000 kawai ya kai dala biliyan 1. To amma bai saida musu ba, sai kamfanin Amazon ya zo ya taya dala miliyan 650. Daga ƙarshe dai ya saida wa kamfanin Amazon. To ku duba, wannan bawan Allah ya taso a irin gida ne na kuɗi, amma bai dogara da mahaifinsu cewa a ni gidan kuɗi na taso kowaye kowaye ba. Kawai sai yanke shawarar cewa bari ya kafi da kansa. Don haka sai ya je ya zama yaron wani da fikirarsa da iliminsa da sauran abubuwa makamantan haka, har ya kai matakin da yanzu yana da kuɗin da ya kai dala miliyan 650. Sannan ku duba, ba wai in ya saida zuwa zai ta cin kuɗin ya waye ba, yana da damar ya buɗe kowane kalar fikira. Sannan kuma idan suka saya fa, shi za su bari a matsayin manajan wannan abin. Yanzu idan yana ƙasan mahaifinsu, ba dole ya samu wannan kuɗin ba. Wannan a taƙaice tarihi irin na irin mutane kenan. Amma me yasa muka yi bidiyon yau? Abin da yasa muka yi bidiyon yau, mun fara shi da wannan kisar wannan bawan Allah saboda irin mutane su yi tunani ko kuma su gano matsalar duniya take ciki yanzu. Yanzu haka halin da ake ciki, musamman bayan zuwan corona, akwai irin kamfanoni. Yanzu mu ɗauki kamar kamfanin Microsoft Office. Kamfanin Microsoft Office, kamar yadda mutane suka sani, kamfani ne da yake da abubuwa da yawa, product da yawa, kamar irin su Windows, su waye, su irin Microsoft Word, Excel, waye. To za ga mutum yanzu da in yana so ya sayi Windows ko antivirus ko na makamancin haka, zai je shago ya ba da kuɗi a bashi disk ya zauna ya installing da sauran abubuwa makamantan haka. To suna tunanin cewa za su daina sai da irin kayan nan fa, irin wanda za ka na tabawa, kawai sai dai ka saya online. To suna wannan tunanin akan shekara 2 gaba ko 3 za su sa wannan corona ta zo. Yanzu maganar da ake ma haka, kamfanin Microsoft Office sun rufe dukkan wasu ofisoshinsu da suke da shi. Yanzu sun daina sai da product su a hannu. Don haka nan da shi irin watanni, idan product ɗin da suke hannun mutane suka kare, yanzu duk abin da mutum zai siya sai dai ya siya online. Ko kuma misali yanzu mu ɗauki irin matsalar da ta faru da corona. Yanzu haka misali za ga lokacin da corona ta zo, kusan ana yin meeting a Zoom, irin karatu a Zoom, duk abin da ya shafi irin meeting da sauran abubuwa. Hatta wasu malaman sun yi abubuwa a Zoom da sauran abubuwa, hatta tafsirai wasu an yi su a Zoom. To kaga irin duniya ta zo lokacin bayan da mutum ya iya saya amfani da application din. Matsalar da aka samu, wasu da yawa ba su iya amfani da shi ba. Sai a gayyaci mutum ɗaurin aure ta Zoom, sai ga bai je ba saboda mai bai iya ba. Ko kuma a gayyaci mutum irin meeting, bai samu damar zuwa ba. To irin matsalolin nan ne suka yi ta faruwa. Mutanen mu suna cire abu a ransa haka su yi tunanin cewa ai wannan abu ne na ƙasashen da suka ci gaba. Da ƙarshe kawai sai ya zo mana irin dole. Yanzu ku ɗauka ka kamar yanzu lokacin corona nan, Zoom dole ya zama mana amfani da shi. To kuma duk ba mu koyi amfani da shi ba. Don haka mutane su fara koyan amfani da abu tun kan ya zama dole, lokacin da matsala za ta yi ta faruwa. Yanzu idan ya zama dole, matsalar da za ta faru shine bayan da ka iya sai ka yi amfani da shi, sannan kuma baka iya amfani da shi ba, da haka za a yi ta cutar ka. To babban abin da ya sa ne wannan bidiyon, duk wani mutum da yake da kasuwanci, ɗan ƙarami ne ko babba, ya kamata mutane ta hanyar Facebook page ko wani abu makamancin haka, mutane su fara koyan kasuwancin intanet. Kasuwancin intanet yana da matuƙar sauƙi kuma yana da matuƙar daɗi. Akwai kusa-kusai da irin mutum zai iya ɗauka wanda irin da kuɗi ma zai iya ɗauka. Akwai kuma wanda mutum, idan mutum yana jin Faransanci ko Turanci, mutum ya yi ƙoƙari ya duba, Turawa suna da irin kusa-kusan nan. Matsalar da ke faruwa yanzu haka, muna halin da cewa duniya za ta wayi gari nan da 'yan shekaru kaɗan komai zai koma online. Yanzu haka mutanen mu ba su iya siyan application online ba, ba su iya siyan komai online ba, hatta irin gima-giman da ake na kuɗi irin su PUBG da waye, wanda zaka sai package ko wani abu makamantan haka, mutanen mu ba su iya kamar koyar siya ba, siyan application a Google Play, duk irin wayannan abubuwan muna da matsala. To don haka yanzu duniya za ta zo cewa ga baki ɗaya komai zai koma online. Yanzu ka duba kamar WhatsApp, yanzu haka a Brazil mutum yana iya biyan kuɗi ta WhatsApp, kuma nan kaɗan ba da jimawa ba abubuwan za su yaɗa a duniya. To don haka yanzu mutane za a wayi gari dole suna so su biya kuɗi ta intanet, amma kuma ba su iya ba. Daga ƙarshe za a na samun matsalar mutane za su na yaudarar su, suna zaluntar su, suna cutar su. Tunda yanzu misali mu ɗauka kamar game ɗin PUBG, duk wanda ya san PUBG yanzu, duk wanda yake buƙata tana mar daɗi, kuma yana so ya sayi abubuwa kuma bai iya siya ba. Don haka yanzu haka siyan kaya a intanet zai iya zama wa mutane dole. To don haka shawara ta ga duk masu ƙananan kasuwanci, mutane su fara koyan irin business ɗin online, irin kana nuna kayanka a Facebook, a Instagram, a waye, duk wanda zai siya ku yi ciniki da shi online, ya turo ma kuɗi, ka tura mar ko ta hanyar direbobi ne ko na abu makamancin haka. Za mu yi bidiyo a babban channel ɗinmu na irin sirrin wayannan abubuwa, da haka sai ku bibiya, kwanan nan za mu sake shi. Akan abin da ya shafi irin wannan matsalar, yan uwa, mutane da suke da dama, musamman masu kuɗin mu, muna roƙon ku ku Taimaka irin kamar su Dangote, sauran abubuwa makamantan haka, su fara irin harkar irin online waye da sauran abubuwa makamantan haka. Yanzu kamar Arewa 24 suna da application, amma mutane ko iya biya ba sa yi su kalli fim a ciki. To dan Allah, irin duk wanda yake da dama ya fara buɗe application, ko da gidan abinci ne da kai, ta yadda mutanen mu za su koyi irin abin da ya shafi electronic business, za a daina cutar su. Duniya za ta zo cewa bayan da mutum ya iya. Akwai ƙasashen da yanzu ko kuɗi ma sun daina riƙewa. Yanzu haka a China akwai jihar da ko kuɗi, irin kuɗi na kati haka, ba a riƙewa. 'Yan jihar sai mutum ya yi shekara 3 bai taɓa kuɗi da hannunsa ba, kuma ya koma online. To kuma abin nan fa yana ci gaba a duniya, zai iya zuwa mana. Sannan kuma a lokacin da mutanen mu ba su da ilimin abin, da haka zai zama sai sun yi amfani da shi dole, kawai za a yi ta cutar su. Don haka duk wanda yake da dama muna roƙonsa ya yi amfani da wannan damar ya koyi harkar electronic business, sannan kuma ya koyi wannan abu. Sannan daga ƙarshe muna roƙon ku kowa ya faɗa mana me ya fahimta a tarihin wannan bawan Allah, sannan wanda shawara zai iya ba wa al'ummar mu game da wannan matsalar. Da haka muna roƙon ku duk wanda yake da wata fikira ya rubuta mana ita a ƙasa a gun comment, domin mutanen da suke karanta comment su ƙara amfana da wannan abu. A nan nake ce muku assalamu alaikum.